Hajiya Aisha Buhari, muna godiya da kika ba mu wannan dama. Kusan a iya cewa sauran ƙiris ya kasance kun yi ƙaura daga fadar shugaban Najeriya matsayin matar shugaba Muhammadu Buhari a wannan gida. Za mu so mu san, shin a cikin shekaru 8 da aka yi kuna kan mulki, za ki iya cewa kun cika dukkan alƙawuran da kuka ɗaukar wa 'yan Najeriya?
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen shekara 8 da muka ɗiba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. To, maganan cika alƙawari, to an dai iyakace gwargwado abin da za a iya yi, amma in za a haɗa mu da gwamnatin da muka zo muka tadda, wanda muka karɓa hannunsu, maybe mun yi kaman kashi 95, 95% kenan. In kuma za a duba da kuzarin da muka zo na yin aiki ma 'yan Najeriya, watakila mun samu kaman kashi 50.
A cikin shekaru 8 da kika kwashe a wannan fada ta shugaban ƙasa, wani abu ne za ki iya tunawa da ya tsaya miki a ranki, wala na farin ciki ko kuma baƙin ciki da ya same ki a waɗannan tsawon shekaru 8 a gida?
Farin ciki dai, kwanan nan da muka yi da yara da aka ce aka auna su duk aka ce za su mutu, saboda akwai wani huji da ake cewa akwai a zuciya, ana haihuwan yara da shi.
‘Ya'yanki kenan kike magana?
A'a, ‘ya'yan mutane.
Yawwa.
‘Ya'yan Najeriya.
Yawwa.
So muka ɗibi yara guda 10 da wasu Turawa da na shigo da su daga Italy. Muka shigo da su su 11, team guda suka zo suka yi aiki. So dama yawanci duka mun fi ganin yaran da suke da huji ɗin guda ɗaya a zuciyarsu. So wayannan yara kowanne yana da huji guda huɗu. So aka zo aka rufe musu gaba ɗaya. Kuma sun rayu, sun tashi, sun koma makaranta. So in na tuna wannan yana faranta mani rai sosai.
Wani abu zaki tuna kuma da yake baƙanta miki rai?
A lokacin da mai gidana bai da lafiya.
Wani hali kika shiga? Kina jin tsoron cewar abin da ya samu marigayi 'Yar'aduwa zai samu shugaba Buhari shine abin da ya firgita ki?
A ba haka ba, mutuwa bai da magani. Wahala ne ake gudu. Saboda na riga na ba su shawarwari, don ni kaɗai nake kula da shi kafin mu zo nan. Kuma ya zo nan lafiyan shi lau. So na zo na ba su shawarwari yadda za su bi saboda ya ci gaba da samun lafiyan shi. Shi bai ji maganan ba, su ma ba su ji ba. Shi ne ya ɗaga mun hankali.
A tunaninki me ya hana su jin maganar ki ko kuma shawarar da kika ba su?
To, suna ganin mata ba su isa su gaya musu ba tunda suna kan mulki da kuma wanda suke tare da su. Su zo suna gani kamar mata abin da muke faɗi duka kamar tatsuniya ne, sai da ya kwanta ciwo rib gaba ɗaya suna kallon shi. Shi yasa ko a lokacin na yi magana, astagfirullah, na san ba mutuwa zai yi ba, sai dai ya sha wahala. Kuma gashi ya tashi.
A cikin waɗannan tsawon shekaru 8, akwai wani abu da zaki iya tunawa da kike jin da kin sani kin yi shi a wannan lokacin da baki ba?
Babu. Duk abin da na yi Allah ya riga ya tsara haka zan yi.
A hirarki da BBC farkon fara shugabancin Najeriya, hirar nan ta tada ƙura sosai saboda ta janyo cece-kuce da dama, ana ganin kamar abubuwan da kika faɗa bai kamata ki faɗe su ba. Kin taɓa yin da na sanin yin wannan hirar?
Ko ɗaya.
Wani bai zo ya ce miki me yasa kika yi ba, ko kuma shi mai gida bai miki magana ba?
To, mutane dai suna maganganun su ne dai a waje. Shi dama ya san zan iya faɗi wannan duka.
Saboda haka ba ku samu matsala da shi ba akan wannan hirar?
Ban samu matsala da shi ba, ko ɗaya ban samu matsala da shi ba. In fact, abin da bai bashi haushi da mutane suna cewa, to ni na yi tafiya na tafi London in je in duba yara. Sannan ana cewa ya sake ni na tafi, ya sake ni na tafi. Sai ya fushi, wai ya na ji an faɗi haka ban dawo ba. Na ce don sun faɗi sai ya sa ni in dawo, ina ruwana da su? Na ci gaba da zama.
Bari mu taɓo wani batu da kowa yake son ya ji. Shin wace irin alaƙa ce tsakaninki da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da iyalan shi?
Eh, shi mai gidana dama yana da suna magana akan siyasa, amma ni ban taɓa zama kusa da shi ba. Sai 2009, 2015
Lokacin da kuka zo mulki kenan.
Eh, 2014 da aka ba shi ticket, 2014 ne aka ba da ticket.
Na zaɓen shugaban ƙasa.
Eh, na zaɓen shugaban ƙasa. So da aka ba da ticket shine a lokacin aka gani kaman kin san za a ba consultant ya duba musu, ƙwararru ko su auna musu zai iya cin zaɓe ko ba zai iya cin zaɓe ba. To a lokacin ne sai aka auna, aka ce an gaji da ganin shi shi kaɗai yana yin campaign, in an gama ya je kotu, so uku aka yi wannan aka gama. Yanzu zai koma a kudancin Najeriya, sun ɗauka shi mutum ne wanda yake da aƙida abun addinin Musulunci, wanda religious fanatic ake kira ko da sauransu. Amma a arewacin Najeriya zai iya cin zaɓe, a kudancin Najeriya ba zai iya kawowa ba. To ya za a yi da shi? Shine an zauna a auna duka mutanen da suke tare da shi duka, ba ga wanda yake da capacity da quality da zai kawo musu wannan zaɓen, da zai kawo musu ƙuri'u, da zai cika abin da constitution na Najeriya, tsarin mulkin ƙasa yadda ya faɗi, a samu kashi 25 ko wani jiha, kai kuma ka kawo ɓangaren ka ɗungum, sai kuma sauran jihohi ka kawo sauran ɓangaren ƙasan, ko wasu jihohi ka kawo kashi 25. To a lokacin ne Tinubu ya kira ni ya ce a Hajiya, dole sai kin sa mana hannu, in ba haka ba ba za mu kai labari ba. Ya ce so huɗu muna ba mutane suna abin nan, suna yin survey, eh, suna dubawa, so huɗu duka sun gaya mana abu ɗaya. Suka ce dole ne sai mun haɗa da iyalansa. Da aka bincika tarihin iyalansa, ya suke, ‘ya'yan shi mata ne, suna karatu, ba wanda ke da matsala da sauransu. Kuma matar shi ta je makaranta, ta yi digiri, ta yi masters, ta sa abin da take yi, tana gudanar da harkokin kasuwancin da daidai gurgudo. So in ta fita ta yi magana, mutanen kudancin Najeriya za su saurara. Sai aka zo aka gaya ma mai gidana, aka ce ga abin da ake so a yi. Sai ya ce kai, shi bai so matar shi ta fita. Ni ma zo an gaya mun, ni ma na ce ba na so in fita. So daga baya kaman Amaechi da sauransu suka ce, General, ba wai muna yin maganan kai ne ka zama shugaban ƙasa ko kada kai shugaban ƙasa ba. Yanzu dole ne ka hau, saboda mu mun riga mun kawo kanmu wurinka. Idan wani jam'iyya ne ta zo ta ci duka,
rayuwarsu za ta shiga cikin hatsari kenan.
Yauwa, rayuwarsu za ta shiga cikin hatsari. So shine sai ya jajirce dai akan dole ne in fita. Sai ce to in na fita in je ko jihohi biyu ko uku. Sai na ce to ni zan tura mata su wakilta ni. So sai na yi launching a women and youth, ba sai na fita ba.
Yanzu dai idan na fahimce ki, alaƙar ki da Bola Ahmed Tinubu ta fara tun daga shekarar 2014 a lokacin kamfe kenan.
A lokacin campaign.
Yanzu da ya kasance ke za ki fita, Mrs. Remi za ta shigo. Ranar da kika zagaya da ita cikin fadar shugaban ƙasa ta ga wuraren da kike mu'amala, ya kika ji a ranki?
To ni dai ina alhamdulillahi dai zan fita daga nan wurin da raina, da mai gidana ma da ran shi, ɗana wanda ya hatsari kaman kusan ya mutu ya dawo da ran shi. So mun gode ma Allah. Na ji daɗi Allah ya nuna mun ranar da zan fita lafiya lau da farin ciki. Ni ma har ina nuna ma wata ga yadda wajen yake.
Yanzu misali idan kika fita daga cikin fadar nan, za a dinga yawan ganin ki tare da ita matar sabon shugaban ƙasa, wataƙila in ta buƙaci shawarar ki ko taimako?
To maybe in ta buƙaci shawara na in bata, amma ba za a dinga gani na da ita ba, don lokacin ta ne ita kadai za ta yi aikin First Lady.
A lokacin da aka tsaida Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara na jam'iyyar APC, an yi ta surutai kan cewar akwai waɗansu mutane da suke nan Villa da ba sa so. Kin san wannan bayanin?
Eh, na sani, har yanzu ma ba su so.
Wace rawa kika taka a wannan lokacin?
Suka ce party duka wai ta yadda an fitar da mutum wanda kuma baya cikin tsarin party din. Kin ga zai ja tashi hankali, zai raba kawunan mutane, partin za ta rugurguje. Shine na ce ma Garba Shehu me mai gida na ya faɗi kan wannan magana, ya ce shi ba ruwan shi, shi bai ce a zaɓi mutum ba, a tafiya jai primaries. Na ce to gara kai sauri ka yaɗa ma jama'a duka su san abin da ake ciki, hankali ya kwanta.
A cikin wannan gidan da kika shekara 8, me za ki kewa?
A yawon da nake da daddare, kisan suna da hanya mai tsawo haka So nakan taka daga ofisin mai gida har tafi wajen gate. Wani lokaci ina dawowa da gudu, sanda na zo nake da ƙarfi sosai. Ina dawowa da gudu in zagaya duka, sai in ce ma security ɗina wanda bai sa takalmi
Takalmin tsere?
Takalmi mai walwala kada ya bi ni, su tsaya, ni yanzu zan gudu daga nan har in shiga cikin gida.
An ambato ki kina cewa ya kamata a ce su ma matan tsofaffin shugabannin ƙasa a dinga ba su waɗansu allowance allowance. Me ya ja hankalinki kika yi wannan maganar?
A gani nake yi ya dace, kamar yadda suke ba maza, ban san me ake ba su ba, amma ya dace a haɗa da mata ma su ma taimaka musu, because yawanci duka kamar mai gidana da ya soja, shugaban ƙasa a soja, ya zo a siyasa. So akwai nauyi da muke ɗauke da shi, har yanzu muna ɗauke da shi. Kamar in ko da mun fita ma, maybe kashi 50 ne zai rage, kashi 50 za mu dinga tafiya da su. So muna buƙatar taimako yadda ake ba mazan, a samu a ba matan ma wani abu.
Wajen za su ce tuntuni me yasa baki wannan maganar ba sai da za ku tafi?
Eh, saboda ban da na zo na shiga, saboda akwai kamar gabanin shekaru 4 kafin mu fita ɗin, akwai ɗan abubuwan da suke badawa na matan shugaban ƙasa, kamar zan yi tafiya da sauransu. So tun da farko dama ba a bani. So daga ƙarshe ɗin da ana bani yana taimaka, ina taimaka ma mata da yawa. Kuma yanzu ina duba ma matan, kamar idan na tafi na san still za su zo. So in akwai abin da za a ba mazan, a ba mu kamar 100% abin da za a ba maza, kashi 100, a ba mu ko kashi 50, zai ringa taimaka ma mata, kuma mu ci gaba da ma'amala da magoyan bayan mu.
Shugaba
Da kuma akwai wasu abubuwan da ya kamata a ba matan shugabannin ƙasa wanda ake yin shi duk duniya, ba Najeriya kaɗai ba, kamar diplomatic passport. Akwai wani lokaci da aka bi aka karɓa duka a hannunsu. To ni lokacin ban zama matan shugaban ƙasa, ban zama, yes, ban zama first lady ba. So aka bi aka karɓa wurin waɗanda ma suka zama first lady, wanda kuma ƙasashen duniya duka suna mutunta tsoffin shugabanninsu da matansu, a ba su wannan dama na riƙe passport ɗin nan kaɗai, don zai iya rage musu wahalhalun cikin tafiya da sauransu. Amma an bi an karɓa duka. So da na zo na zama matan shugaban ƙasa, ni ma an karɓa hannuna, sai na ce musu ai still ni din ne, babun da ya canza. Laifin da na yi wancan, still laifin ya tsaya kenan, ba zan karɓi passport ɗin ba. Ya daɗe sosai kafin na karɓa. To ina neman dai inda ba zai ja matsala ba, former president da matansu a bar musu su riƙe, because mutuncin ƙasar ne.
Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewar da zarar ya kammala mulkinsa zai tattara ya koma Daura. Za ki bi shi Daura?
Eh, zan bi shi Daura.
Waɗansu suna cewa kamar za ki bar Najeriya, watakila za ki koma kamar misali haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Dubai.
To Dubai ba wurin zuwa na ne ba dama. Allah ne ya kai ni Dubai, kuma na je na yi ciwo. Ba na iya tafiya, ba na iya yin abubuwa da kuzari wajen wata 6, shine ya kama ni na zauna Dubai, amma dama Dubai ba wurin zuwa na ne can can ba.
Hakan yana nufin cewa ke ma a Daura za ki zauna tare da shi?
Eh, za mu zauna Daura tare da shi har iyakacin lokacin tsawon da zai zauna Daura.
Da kin yi kasuwanci lokacin da kike matar shugaban ƙasa, kin ci gaba da yi?
A'a, ban yi komai ba. Kafin ɗin ma na rufe.
To yanzu me za ki sanya a gaba kuma?
A duba yarana da jikoki, saboda shekara 8 da ya wuce duka ba mu da lokacin da tare da su da za mu zauna tare da su.
Waɗansu suna cewa za ki sake buɗe ƙaton beauty parlour, wato gurin gyaran jiki, inda matan tsofaffin shugaban ƙasa da matan tsofaffin gwamnoni da manyan 'yan majalisu za su dinga zuwa a gyaran jiki, ku zauna ku dinga faɗin abubuwan da suke cikin ranku na abubuwan da suka faru a lokacin kuna mulki. Da gaske ne?
Dama ina da makarantar da yake da Vocational Training Institute nake da shi. So ina daga cikin waɗanda kamar yanzu shekara goma sha nawa kenan, ina daga cikin waɗanda Professor Rukayya ta ba daga Ministry of Education.
Tsohuwar
Ta ba license, tsohon ministan ilimi. Ina daga cikin mutane kamfanoni 21 da aka ba license ta koyar ma mutane irin Abun hannu haka.
Sana'o'in hannu.
Sana'o'in hannu farko da aka fara Najeriya, so ina daga cikin wanda suka karɓa. So ko da ina da spa din, ina kuma da makaranta da nake yin training.
Yanzu kenan.
So maybe training din, maybe tunda akwai license, maybe in nemi waɗanda za su shigo su yi.
Wani abinci ne mafi soyuwa a gare ki?
Vegetables haka, kamar miyan ganye.
Banda fura da nono?
Fura da nono, to occasionally ina sha, amma dai miyan ganye, kamar komai da ganye-ganye haka.
Da me kike tunanin 'yan Najeriya za su dinga tuna ki a duk lokacin da kika faɗo musu rai?
To, maybe yawan ba da abinci, yawan ba da kyautan abinci, sadaka abinci, watakila shi.
Idan mutum yana kan mulki, akwai mutane da dama kewaye da shi, tun daga kan jami'an tsaro na farin kaya waɗanda suke sanye da kaki. Ya rayuwa za ta kike tunanin za ta kasance da zarar an ce duk waɗannan abubuwan an janye su, ba kamar yadda suke na baya ba?
To, ina ji zan fi samun sukuni da kwanciyar hankali, don kana kallon mutane su zagaya ka, harshen su daban-daban, addinin su daban-daban, kowa dai ya zo daga ɓangare daban-daban za a ɗauke su. Kamar yanzu in ka fita daga cikin gida mutane daban, in ka zo za ka fita waje akwai wasu kuma daban wanda kuma bai san juna ba. Haka dai muka dinga tafiya. So in ka samu, alhamdulillah, ka fita ka zauna maybe daga kai sai mutum biyu tare da kai, ina ji ya fi kwanciyar hankali.
A ƙarshe, wani shawara zaki ba wa matar sabon shugaban ƙasa Remi Tinubu?
Eh to, ita dama 'yar majalisa ce, ta yi shekara 12, ta fi ni sanin zaman abubuwan mulki. Amma duk da haka dai na ba ta shawarwari, just ta dinga kula da kanta, kuma kada wani ya zo ya canza mata ra'ayi kan abu, ta dinga amfani da abin da ta gani.
A ƙarshe, me saƙonki ga 'yan Najeriya?
Ina musu matuƙan godiya ba iyaka da taimakon da suka ba mai gidana tun da farko, da soyayyar da suka nuna mishi, da kuma haƙurin da suka yi da shi daga baya. Muna fata in mun saɓa musu ko mun taka hakkinsu a ciki, watakila ba da sanin mai gidana ne ba, su yafe mana, amma muna musu godiya ba iyaka.
Mun gode.